Assalamu alaikum al'ummarmu na Nijar, barkanmu da yau, barkanmu da wanga lokaci. Alhamdulillah, a gurguje zan isar da wani ɗan saƙo kan wani faifan bidiyo da mun ga yana yawo, wanda kuma ya fito daga su hukumomi na ƙasar Nijar dangance da wasu mutane da adda makamai, kuma sai an ka yaɗa cewa mayaƙan ƙungiyar tawaye ne na FPL, Front Patriotique de Liberation. Kuma ba gaskiya ba ne. To, babban al'amarin dai inda muke so 'yan ƙasa su gane waɗanga mutanen bisa tahiyar da suke na babban gurin da sun ka ɗoka su tarwatsa ƙasar mu ta Nijar. Banda ƙarya da sun ka tafka ma al'ummar Nijar na cewa waɗannan mutane daga ƙungiyar mu suke, alhali ba daga ƙungiyar mu suke ba. Ba ƴan Front Patriotique de Liberation ba ne kamar yadda sun ka gai. Abu na gaba kuma, mun ga ita gwamnati, waɗanga sojojin tun da sun ka zo kullum ƙoƙarin su na su sa fitina ne cikin ƙasar mu tsakanin al'umma da al'umma. Kullum suna ƙoƙarin ɗaukowar ƙabila guda sai su kawo su sai ga waɗanga su ne a ƴan tawaye. Alhali mu ƙungiyar mu ta Front Patriotique de Liberation ba ƙabila guda ba ce. Ba ta ƙabila ba ce, ƙungiyar mu ta ƙasa ce, kuma kowane ɗan ƙasa yana ciki. Kuma kamar yadda sun kai ƙarya biskan talabijin na ƙasa na nuno su na cewa 'yan tawayen FPL ne mayakanta ne, kamar yadda sun kai wannan ƙaryan, to muna tabbatar da al'umma cewa ita FPL ba a nan da fita ciki, sai dai abin da ke shigowa. Kullum ƙara faɗaɗa ce take. Kullum ba ta ƙabila ba ce kamar yadda suke yi kullum, sai a ɗauko su mutane a yi musu rawani, a liƙe musu fuskoki don a ɓata zamantakewa tsakaninmu ne. Mu kuma kokowa ce muke ta ƙasa, ba ta ƙabila ba ce, kokowa ce muke ta ƙasar mu. Cikin ƙungiyarmu akwai gimshiƙai wanda ma larabawanmu ne na Nijar, akwai tubawanmu na Nijar, akwai bare-barenmu na Nijar, akwai hillaninmu na Nijar, akwai hausawanmu na Nijar, akwai zabarmawanmu na Nijar, duk na da buzaye. Suna nan cikin ƙungiyar Front Patriotique de Liberation. Suna nan. Muna da tsohon ministoci waɗanda ke cikin ƙungiyarmu. Muna da sojoji waɗanda sun ka ga wagga tahiya ta ƙarya ce waɗanda ke cikin ƙungiyarmu. Duk wanda kun ka sani muna da su cikin ƙungiyarmu ta Front Patriotique de Liberation. Ba magana wata ƙabila ba ce. Kenan muna son ƴan ƙasa su gane wallahi ƙarya ce sun mutanen ga sun ka zo, kuma bisa wannan ƙaryan ne suke nan suna tahiya. Bisa wannan ƙarya ne suke nan suna tahiya. Insha Allahu ba mu yawaita, dan dai mu ɗan ƙara hidda al'amarin ga hili ne, kuma Allah ya kama mana kamar yadda kun ka sani muna nan biskan bakan mu ta kokowa in Allah ya yarda. Haza wa.
A tambayi maciya kasuwar Kabalewa da Kincandi, wane ne ake kira da suna Cani? A tambayi 'yan tawayen Fars da kuma 'yan tawayen Far, wane ne ake kira da suna Cani? A tambayi milis na wancan lokaci da suka ɗauki makamai a cikin yankin Manga, wane ne ake kira da suna Cani? In har Cani bai yi zaman sai da kartusai ba cikin kasuwar Kabalewa da kuma kasuwar Kincandi, kuma mutanen da suka yi sayan waɗannan albarusai sun ɗauki makamai ne domin su tunkari jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. Mutumin da ya aikata wanga laifi yana da bakin magana har ya hito yana bugun gaba yana karawa ya ce ma mutane shi yana kishin wannan ƙasa.
To kun dai ji abin da mara dalili ya gai ko? To alhamdulillahi rabbil alamin. Cani ya sayar kartusai kamar yadda ka gai a cikin wace kasuwa. Sannan ku kuma kun yi aiki da 'yan ta'adda masu sayan kartusan in sun sayo kasuwa wata kasuwa, ku kuma kun kawo su fale kuka yi aiki tare da su a tsawon shekara 13, kuna aiki tare da 'yan ta'adda a cikin palais presidential. Masu maye maye masu baku shawara cikin palais presidential 'yan ta'addan ne. Kaka. Kuma kai ka sani yadda na canin gar ka faɗi, kai dai na ka sani. Sai waɗannan minahikai masu faɗa maka cewa masu ƙirƙiro sheri su ce ka ce kaza, ka ce kaza, da irin wanda ka iya dan dama shi ka iya. Amma kai ka san cewa duka ɗan Niger, duk ɗan Niger ya san da cikin Palais Presidential ta Niger shekara 13 'yan ta'adda su ne an masu ba da shawara. Rebellion nan da ka faɗi su suka yi, su ne an masu ba da shawara a Palais Presidential ta Niger. Sannan a lokacin Da kake ɗan Nijar, duk ka san waɗanda abubuwan, me yasa baka hito ka faɗi ba? Saboda a hidda Cani kuma kaga wanda kaka faɗi ya yi shekara 13 kuma shina tsaron ku Palais Présidentiel. Ka taho a lokacin Bazoum aka sa ka conseiller présidentiel, mai ba da shawara na shugaban ƙasa. Kuma kai ka san da wannan abin baka faɗi Bazoum ba saboda a hidda Cani. A lokacin da kake nan sai ka faɗi, ka ce wanga da kuka sa wanga wurin ga aikin da ya yi zaman yi wanda ya kamata a hidda shi. Ka san da wannan, baka gayi ba. Kaga kenan kana cikin maciya amana kai ma. 'Yan Nijar kenan da ka sani na yanzu ba irin na da ba ne. Yanzu maganar da kake ba wai rebellion ka faɗin Cani ka yi ba, komi ya kai yanzu 'yan Nijar sun so shi. Ai ku da an yi lallashin ku, ku bari. Koko ba in mutum ya saki hanyar da ba ta ƙwarai ba, ana neman ya shiryo ya taho ba. To Allah shirye shi wa shi ya dawo ya bari. Aikin da ya yi ya tuba ya ce ya yi, Allah shi ya yi mashi, ya dawo ya zanna gaskiya muna aiki da shi. Ku da kun ka lalace yanzu bancin ƙarshen duniya ku ya zaka kun ka lalace ga ku ga ƙasashen waje. Mu dai muna Niger. Ta mu ta Niger yau, ta mu ta gobe. In kai ɗan Niger kake ka taho ga Niger ɗin. Muna ciki in ɗan Niger kake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana Niger, ina muku gaisuwa da fata alheri. Yau za ni muku magana akan abu biyu, da wannan drone da Niger ta sayo, CNSP sun ka sayo, da gidaje waɗanda aka gina guda 100 na matan sojoji waɗanda mazan suka mutu hilin daga. Waɗannan su nake so in yi tsokaci a kansu yau. Alhamdulillahi, a yi like ɗin bidiyon na, a yi commentaire, kuma a yi partage, yayi yawo sosai. Aje su iya magana suka ce in sahiya za ta kyawu tun daga dare na ake gani. To sai mu ce alhamdulillahi jama'a. Lalle muna ganin abubuwan da aka yi waɗanda aka yi cikin adalci. Abin da ke mamu daɗi kenan. Mun son duk abin da za a yi, a yi shi cikin adalci. Na farko za ni fara ga wannan jirgi da aka sayo. Jirage biyar da CNSP sun sayo drone. Sannan zan yi maku ƙarin bayani a cikin drone kin. Kun san akwai drone farko, akwai drone ana faɗin Nijar tana da drone, kuna dai ganin image ciko. To abin da an bambancin shi da wannan drone, akwai waɗannan drone ne waɗanda zuwa su ɗauko image su menene ba su ba. Wannan drone kin, kun san an saba cewa drone ya je ya kashe wasu Nigerian par erreur. To bi iznillahi zancen erreur kashi ga drone, zancen erreur ya ƙare. Saboda waɗannan drone su ne darne na ƙarshe ne waɗannan. Ko can Turki da ta yi drone waɗancan na farko, da aka ga wannan erreur kin image blanc, to sai aka yi waɗanga drone kin na ƙarshe waɗanga, waɗanda idan suka ga 'yan ta'adda ana mame-mamen sai an tsaya an saka en couleur, sai a sa en couleur. Kuna ganin su in kuna ganin image ɗin drone kin na Burkina na ƙarshen nan da suka abin ga kai hari da shi. Sai an tsaya an sako en couleur, an diba shin wa'in an tantance da mutanen wane iri ne, 'yan ta'adda ne ko waɗansu civil ne ko kuma wasu masu wani aiki da suke yi. Sai an tantance saboda in an sa en couleur za a ganin couleur kin komi. Sannan in waɗanda 'yan ta'adda ne, sannan sai a saka musu abin da za a saka musu a kashe su. Shine waɗannan jiragen waɗanda kuka ji an ce muku na ƙarshen ne, su ne waɗanda na ƙarshe ga Turki, waɗanda Turki ga jikin ne, su ne yanzu ke sanga, su ne aka sayi ko ina. Masu en couleur, ba écran blanc gare su ba, suna da en couleur ne, kamera kin su sai ta sa en couleur, an tantance menene aka so a gani wannan, an ga abin da ake so a gani shine sannan a kai mai hari. Wai saboda kar ku ɗama drone kin kawai ne, valeur kin drone kin shine nake baku. Sannan kuma kuka ji aka hito aka gaya 'yan ƙasa abin da aka so drone kin, an so drone kin miliyar 80, miliyar 80 na dollar. Pardon, excusez-moi, miliyon 80 nika biɗa, pardon, vous m'excusez, miliyon 80 na dollar, na kuɗin dollar. Shi ne wannan adalci. Idan ka yi talaka aiki, to ka hito ka faɗa mai nawa ka kashe mashi kuɗin shi. Haka shi ne muke so. Magana ta biyu, ina so in yi magana bisa ga zancen waɗanga lakwal da aka gina ma matan sojoji waɗanda mazan suka mutu hilin daga. Gidaje da aka gina musu na ce lakwal, gidaje da aka gina musu logement sociaux, kamar suna ce mata logement. Kun gani, gwamnati ta gina gida 100, gida 100. Bancin gida 100, cikin gidan nan 100 akwai likita ta shan magani, akwai makaranta ta yaransu, akwai masallaci. Duka gaba ɗaya ku diba, gina 100, sannan ba da masallaci ba, ba da likita ba, ba da lakwal ba, duka waɗanda suna cikin waɗannan wurin. Abinda aka gina su miliyan 350, miliyan 350.
Sai ku sako ku dibo cikin garin Yamai, ga rond-point guda nan wanda an kai 496 millions, 496 millions. Rond-point kin guda kaɗan na abbe game duka kuɗin waɗancan gina 100 da masallaci da likita da makaranta ta yara ba. Duka waɗannan rond-point ɗin nan guda ya hisu, ya kusan riɓa ya su biyu da kuɗi. Yanzu ni ba mu nuna rashin son mutum, amma inda aka yi adalci jama'a ya faɗi an yi adalci, inda aka yi rashin adalci kowa ya sani, ijiya zakka ce. Don haka kada mutum ya ɗauki cewa a wani bai son wani shi yasa haka ne haka, wallahi tallahi ba haka ba ne. Amma inda aka yi adalci jama'a, ijiya zakka ce, mutum ya san inda aka yi adalci. Rond-point ho guda ne, rond-point guda ya ɗauki miliyan 500 kaira, miliyan 480 da 16 rond-point guda. Ga gidaje an gina gida 100, gida gida ɗaya ɗaya har 100 da likita, mashayin magani, asibiti, sannan da masallaci da makaranta kuma dai duka gaba ɗaya ɗinsu su ko an yi su miliyan 350. Ni ba ni garan na za ku ji ba, kuma ba shari ne kai ba, abu ne wanda ke ga sunan duka rubuce sama, ga sunan kowane kuɗi ba ku gani. Rond-point ga kuɗin shi nan kuna gani. Wannan kuma ku saurari wannan journal kin da ya hiddo wannan ga RTM na aka haɗi duka 'yan Nijar kun ji abin da an ka yi su. Da haka salamu alaikum wa rahmatullahi, ba ni iya wani dogon bayani bisa ga haka, sai ku tsaya ku bincika ma kanku ku gani. Da haka abin da muke so a yi masa CNSP goyon baya, a ba su goyon baya. Kada wai mu ji kuwan mutane an ce CNSP, wallahi tallahi billahi wanda ka ji ya ce maka yau.